Kaga in suna da hurumi, kaga shikenan sai mu san eh lalle hukumar DSS suna da hurumin gayyatar duk wanda ta ga dama, bata kai shi kotu ba, bata ɗauki statement ɗin shi, bata yi komi ba, kaɗai ta gayyace shi ta waya, shi ma ba a rubuta ba, ta mai waya ta ce suna gayyatan shi zai amsa wasu tambayoyi, ya je su tsare shi a wani wuri, su mai barazana, su zare mai idanuwa, su mai abubuwan da Allah kaɗai ya san me suka masa, su ce masa riga.
Yadda na faɗa, ba wani tsawa ko zagi ko wani abu. Suka ce masa da a shiga na wani waje, nan ba a shiga sai an tuba riga, kaza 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 kaza, da lallabi da komai.
Abu da suke so su roƙe ni in yi shi zai iya taya, idan ban yi ba zai iya mutanen su kamar mabiya Jafar da Albani suna batun cewa za su ɗaga hankali wa ƙasa, za su tayar da fitina da sauransu. Don haka suna roƙon in yi wani bidiyo.
Akan wani condition kuka ɗau wannan bidiyon? Azzalumai.
Sun mun waya suka ce in zo, sun kama Baffa Hotoro wanda na kai karan shi tun cikin azumi saboda ya zagi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Da na je sai na same shi a ɗaɗɗaure, sun sa masa ankwa, sun ɗaure shi, suka ce ba za su sake shi ba sai mun zo.
Mun zo mun shagala sai da Abul Fatih ga abin da ya faru da shi, amma mun zo duk mun zo mun sa ma kanmu damuwa, mun an cutar da mu, an yi ma sai dai Abul Fatih kaza, an ci masa mutunci, wannan ai mu aka taɓa, wannan mu aka yi makaza, wannan mu aka yi makaza, ai wannan sai mun ɗauki mataki, ai wannan sai mun yi kaza, ba tare da duba da wasu abubuwa ba. Akwai bambanci tsakanin abin da ya faru da shi Malam Baffa Hotoro da kuma shi sai dai Abul Fatih, akwai bambanci. An gane ko? Shi wancan abin da ya faru da shi Malam Baffa, an nuno shi fa da sarƙa a hannu, da sarƙa a ƙafa, da hankof a hannu, da sarƙa a ƙafa, kaman kura, an ɗaure shi. Amma kuma shi sai dai Abul Fatahi jiya babu ko agogo a hannunsa, kawai rigansa ne aka cire, kuma ga abin da ya faɗa shi da kansa a bakinsa. Amma muna zuwa muna ta yaɗawa, don me za a cire masa riga, don me ba mu ce don me ba a sa masa hankwa ba,